'Yan jam'iyyar APC jihar Kano na ci gaba da yin suka kan ayyukan titi da gwamnati ke yi.
Titi ne na gaya maka na Dodorudo, akwai titi da suke yi wanda suke ɓare kwalta mai ƙwari, sai su sako kwalta mara ƙwari wanda ko yanzu da kafa zaka iya murje wannan kwaltar.
Sai dai magoya bayan gwamnatin Kano sun yi martani.
Kullum abin da muke gaya mutane cewa wayannan mutane ma na ɗaya ba su da bakin da za su yi magana akan wani abu da ya shafi ci gaba, domin tsawon shekara 8 babu abin da suke wa mutane. Sannan idan ka ce min wai babu wani aiki da aka yi ko ana karkarce tituna, ka san dai ba za a taɓa yin gyara ba tare da an yi barna ba. Misali, ba za ka canza gidanka ka mai da shi na zamani ba tare da ka rushe ba.
Wata ƙungiya ta gano yadda yunwa ke hana yara zuwa makaranta a Kano.
Mene dalilin da yasa ba sa zuwa makaranta? Mu bibiyo su. Wani zaka ga financial issue ne, wani kuma zaka ga lower performance ne, wani ma zaka ga tarar yunwa ce ta sa ɗalibi zai kasa zuwa makaranta.
Kowane hali Hamdiya Sidi Sharif ke ciki a jihar Sokoto?
Abin da muka tabbatar wa kanmu shi duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba, kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta. An yi abducting ɗinta, aka mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bata Allah da sai rayuwarta a wannan gari.
Za mu je jihar Adamawa, inda wasu makiyaya suka kafa wata ƙungiya domin neman 'yanci. Waɗannan da ma wasu suna nan tafe duka ta cikin shirin namu na wannan dare da ke zuwa muku daga nan Martaba FM mai yaɗa shirye-shirye ta intanet. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan gabatar. Amma kafin nan sai Fatima Suleiman Shu'aibu ta karanto mana takaitattun labarai.
Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta soke lasisin wasu gidajen gala takwas da ke aiki a birnin Kano. Hukumar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa jama'ar su Abdullahi Sani Suleiman ya fitar, inda ta ce soke lasisin ya biyo bayan samun gidajen galar da karya dokokin hukumar ne. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wata cibiyar baiwa almajirai da yara mata marasa zuwa makaranta ilimin kwamfuta da na sana'o'i domin inganta rayuwarsu. Cibiyar, wadda gwamnatin ta gina tare da tallafin asusun tallafawa yara na duniya wato UNICEF, zai mayar da hankali wajen koyawa ɗaliban ilimi yadda za su samu sana'a da amfani da fasahar zamani ta hanyar amfani da wayoyin hannu da kuma kwamfuta. Kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai yaɗa labarai ta intanet. Rahoton wata ƙungiya mai sanya ido kan kasafin kuɗi a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, BudgIT, ya gano cewa wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya na cusa kwangiloli marasa amfani waɗanda ba su da alfanu ga ƙasa a cikin kasafin kuɗin Najeriya. Ƙungiyar ta ce ta gano kwangiloli har guda 11,122 waɗanda za su lashe kuɗin da ya haura naira tiriliyan 6.93 da aka saka a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 da majalisar ƙasa ta cusa ba tare da la'akari da cancanta ba. A nan kuma, sabon Papa Roma Leo ya buƙaci Isra'ila da ta ba da damar shigar da agajin jin ƙai zuwa Gaza. BBC ta rawaito kiran ya fito ne yayin jawabinsa na farko a taron janar na mako-mako da ake gudanarwa a dandalin St. Peters da ke Vatican.
To an gaida Fatima, za mu fara shirin ne da jihar Sokoto a Najeriya, inda rahotanni daga jihar suka tabbatar da cewa tun a ranar Talata da ta gabata an nemi matashiyar nan Hamdiya Sidi Sharif da ke fuskantar shari'a da gwamnatin jihar an rasa. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare ta a gaban kotu, Barista Abba Hikima, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ba a ganta ba tun a ranar Talata, inda ya ce sun sanar da jami'an tsaro. A wata hira da DW Hausa, Abba Hikima ya ce kotu ta ɗage zamanta na wannan rana saboda ɓatan Hamdiya.
Ni da kai tun nake magana akan yadda za a ɗauko wato wanda su wakilci domin ina China, wanda za su wakilci na ta da su akan yadda in sun zo za su yi yau a kotu. Ko wanda muka samu yanzu wanda aka shi lauyan da ke can shi ke tabbatar min cewa kotun ma an ɗaga sakamakon rashin ganin ta. Ba ma maganar kes nake wani yanzu, maganar Hamdiya nake da lafiya tana ina. Yanzu ya fi 24 hours, 30 hours ake magana yanzu, har yanzu ba. Mun sanar da hukumar 'yan sanda da mahaifiyarta da 'yar uwarta, sun je sun sanar da hukumar 'yan sanda, kuma sun yi noting, amma abin da suke faɗa shi ne su ba su declaring ɗin Hamdiya missing ba sai bayan awa 48. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Abin da muka tabbatar wa kanmu shi ne duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba, kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta.
An yi abducting ɗinta, aka mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bata Allah da sai rayuwarta a wannan gari. Tun da aka yi wannan abin zuwa yanzu, har yanzu ba a yi komai ba. Har yanzu da hukumar 'yan sandan Sokoto da hukumar jami'an tsaro na farin kaya DSS har yanzu ba su buɗe bincike ba domin kamo mutanen da aka yi wannan. Kuma dama mu akwai da muke zargi a cikin wannan abubuwa. Muna zargin mutanen gwamnati domin gwamnati ta taɓa, bayan taɓa gwamnati ne wannan abin ya same ta. Yanzu kuma ba a yi komai akan abin da aka yi ta da ba wanda rayuwarta aka nema. An gurfanar da yarinyar nan a gaban kotu, ana zargin ta akan wani frivolous offense. Yanzu kuma ana cikin wannan kuma yanzu an yarinyar nan tun jiya a rasa.
Sai dai kuma da yammacin wannan rana ta Laraba, Barista Abba Hikima ya sake tabbatar da cewa an samu Hamdiya Sidi Sharif a babban asibitin Bakura da ke jihar Zamfara. Yana mai cewa tana cikin mawuyacin hali, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Daga jihar Sokoto da ke yammacin arewacin Najeriya sai kuma gabashin arewacin, wasu Fulani makiyaya ne suka kafa wata ƙungiya domin karewa kansu haƙƙi a jihar Adamawa. Ga ƙarin bayanin wakilin ma jihar Adamawa da kuma arewa maso gabashin Najeriya, Nuruddin Usman Ganye.
Matasa makiyayan reshen jihar Adamawa sun samar da ƙungiyar tasu ne mai suna Dereken Durobe da zumar samun kusanci da gwamnati, bisa yadda suka ce an bar su a baya ta fuskoki mabambanta da ya danganci ci gaba. Sannan bugu da ƙari, duk wani abu mara kyau su ake alakantawa da aikata shi, ko da kuwa ba su suka aikata ba, inda suka ce ta hanyar wannan ƙungiya za su isar da buƙatunsu ga gwamnati, sannan su shawo kan irin waɗannan matsaloli. Ahmadu Buba shine aka naɗa a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar reshen ƙaramar hukumar Ganye da ke kudancin jihar Adamawa.
Mu an bar mu a baya, duk abun da aka yi ba mu shiki, duk dottin da aka ɗiba kuma a kanmu za a tura mana. Ba mu da kuma benefiting ko misƙala zarratin a cikin gwamnati. Yaranmu a ƙarƙashin itace suke karatu. Ba mu da ɗaki ɗaya wanda yara za su yi karatu a ƙarƙashinsa. Kuma muna neman taimakon gwamnati, da mu da yaranmu duka ba mu cikin gwamnati.
Abdulkarim Muhammad na daga cikin jagororin wannan ƙungiyar daga ƙaramar hukumar Jada, wanda ya bayyana irin gudunmawa da Fulani makiyaya ke da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da ma kuma ci gaban gwamnati. Amma duk da irin alfanu da suke da shi, kawo yanzu akwai tarin matsaloli da ke ciwa Fulani makiyaya tuwo a ƙwarya da ya haɗar da rashin burtuli da sauransu.
Awaki suna da revenue, tumaki suna da revenue, shanaye musamman su ma suna da revenue. Kuma duk Adamawa State kowane wayan gari kasuwanni ne za mu ci, kasuwanni ne, ba wai kasuwa ɗaya ba. Don Adamawa kowane rana za a samu kasuwa biyu uku wanda suke da tiken dabbobi, kuma kowace dabba tana ba da revenue. To kuma mu kuma muna ga sai ka je ka samu kuma wasu Fulani suna zanne ba burtali, shanunsu ba ruwa, ka gane ai.
Ita kuwa Malama Fatima da ke kasancewa jagoran mata na wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Ganye ta ce hakika an bar Fulani a baya ta fuskar harkar ilimi da sauransu, don haka ta kirayi jagororin ƙungiyar na jiha kan su kasance musu tubali domin shawo kan tarin matsaloli da ta ce yake ci musu tuwo a ƙwarya.
Mu 'ya'yan Fulani mun koma baya da yawa a rashin makarantu, rashin asibiti, ruwan sha da burtolin da shanu za su bi, duka ba mu da shi. To muna roko don Allah su taya chairman ɗin riko, masu taya muka kuka, Ubangijin Allah ya taya kowa riko.
Da yake bayyana irin manufofi da ƙungiyar tasu ta ƙunsa, shugaban ƙungiyar na jiha, Malam Umar Abdullahi, ya ce ƙungiyar tasu za ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa ta kare dukkan wani Bafulatani makiyayi daga irin cin zarafi da wani zubin ake musu ta hanyar maida su tamkar saniyar tatsa, muddin dai mutumin ya kasance yana da gaskiya.
En kawtindira, to woodi Fullo heɓi damuwa, to mo gongajo a laɓɓina mo, a wallito mo.
Mu haɗa kai mu taimaki juna. Idan Bafulatani ya shiga matsala, yana cikin damuwa, mu taimake shi muddin yana da gaskiya. Idan abu ne na gwamnati ma, ya kamata mu taimake shi. A cikinmu matasa masu kiwo akwai masu shaye-shaye, sannan kuma akwai wasu masu yin ɓarna, amma zai kasance ɓarnan 1,000 ne, amma a ce musu naira 100,000. Akan irin waɗannan matsaloli za mu tsaya musu muddin dai mutum ya kasance yana da gaskiya.
To a woodi goonga, dole min mbawa min karuma.
Ƙarshen rahoton kenan daga nan jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.
Yanzu kuma sai jihar Kano. Wata ƙungiyar ɗalibai a jihar ta ce ta gano yadda yunwa ke hana ɗalibai zuwa makaranta. Kwamarat Muhammad Hamza Hotoro shine shugaban ƙungiyar.
Gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta Farko, muna fuskantar ƙalubale daga su kansu iyayen yara, ɗaya kenan. Ƙalubale na biyu, ba mu da ofis a wannan ƙungiya. Ƙalubale na uku, masu tallafa wannan ƙungiya gaskiya yanzu da sun ja baya. Muna buƙatar haɗin kai na mutane inda za su zo su tallafa domin a ga an gudu tare an tsira tare.
Kamar misali, kowane ƙoƙari kuke wajen ganin cewa kun magance wannan?
Gaskiya ƙoƙarin da muke na farko dai, mukan bibiya tun da kan ita kanta management na makaranta, mukan bibiya firamare, wato mu sami headmaster kenan, mu bibiyi makarantun sakandare, wato mu samu principal nasu kenan, mu bibiya mu gani ya yanayin performance na ɗalibai, na farko kenan. Na biyu kuma, mukan bincika mu gani yanayin numbers na yaran da ba sa zuwa makaranta, domin mu je mu ji ta bakin su har mu ji ta bakin iyayensu mene dalilin da yasa ba sa zuwa makaranta. Mu bibiyo su, wani zaka ga financial issue ne, wani kuma zaka ga lower performance ne, wani ma zaka ga tarar yunwa ce ta sa ɗalibi zai kasa zuwa makaranta. To ɗalibi bai karya ba, gari ya waye, ina zai sa kansa? Kaga ba zai iya kama hanya ya tafi makaranta ba. Wasu sai kaga suna bin bola, suna tsince-tsince, wato jari bola kenan, suna wasu abubuwa da wanda ba su kamata ba, wanda a wannan time din ya kamata a ce yaro yana makaranta. To amma sai ga yaro yana gararan ba a gari. Wani gaskiya ba wai laifin iyayensa ba ne, yanayin rayuwa ne na yau da kullum. To gaskiya mukan bibi irin wayannan matsalolin, especially wanda suke facing na wannan kalubalen, su kansu mukan bi mu magance wannan kalubalen, mu ji dalilin. Wani yaron za a gama kawai haka kurin zai daina zuwa, so kuma iyaye ba za su saka hankali a kai ko su mai da hankali domin su taimaka masa ya ɗaya koma ya ci gaba da yin abin da ya kamata ba, don ganin ya zama mutum shi ma gobe. Kiran mu na farko, muna kira ga su 'yan siyasa kan su ji tsoron Allah, ɗadi na kowa ne, su mai da hankali domin mu ga an gudu tare an tsira tare, da kuma su kansu iyayenmu, wato masu sarautar gargajiya, su ma su saka ido, da kuma sauran iyaye na gari su ma su saka ido domin su ga an ceto rayuwar yaran nan daga irin wannan kalubalen da ake ciki.
To za ku samu cikakkiyar wannan hira a shafukanmu na sada zumunta. Har yanzu muna jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC mai adawa a jihar na ci gaba da sukar yadda gwamnati ke gudanar da ayyukan titi, suna masu cewa aikin baban giwa ne kawai gwamnatin take yi, domin a ce wasu kamar barna take yi. 'Yan Wazir wani ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kano.
Mu ƙara sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan ba aiki ba ne illa aika-aika, domin inda ya kamata su yi aikin ba a nan suke zuwa suke aikin ba, kawai suna yin wannan aiki ne na dodorido, su ɗebe kuɗin al'ummar jihar Kano domin su nuna musu suna ayyuka, amma ba aiki suke yi a jihar Kano ba.
Amma 'yan Wazir, ku kamar lokacin da Ganduje ya mulki suna cewa ko irin hakan ma ba a samu ba.
To ai a lokacin Ganduje babu gwamnan da ya fito da martabar jihar Kano da titunan jihar Kano da gadojin jihar Kano sama da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma wannan magana da nake gaya maka haka take daga nan har ko duk inda zaka je a ƙasar naka take, babu gwamnan da ya farfado da tituna da gadoji a faɗin jihar Kano sama da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Amma fa 'yan Wazir, kana kallo yanzu fa a garin nan kake, duk inda ka zagaya tituna ake falla falla sabbi, ga kayan aikin da motoci suna ta aiki.
Titi ne na gaya maka na dodorido, akwai titi da suke yi wanda suke ɓare kwalta mai ƙwari sai su sako kwalta mara ƙwari wadda ko yanzu da kafa zaka iya murje wannan kwaltar. Kaga kenan ya ilahi alami na wannan gwamnati sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamnati ce wadda muka za mu ce mun waɗa awon yan igiya, domin wannan gwamnati mu babu abin da za mu ce da ita sai dai Allah ya kawo mana ƙarshen ta 2027 mu karɓe wannan gwamnati domin al'ummar jihar Kano su samu sauƙi da
Suna cewa kun fa kenan.
A ina? Ai yanzu jam'iyyar APC tana ƙanshin turare ɗan goma ne, magana ake ta Gawuna Garo a jihar Kano, da yardar Allah 2027 za su karɓo jihar Kano.
Muhammad Inuwa Muhammad wani ɗan jam'iyyar NNPP ne a jihar Kano kuma jami'in gwamnati, ya yi zazzafan martani da cewa.
To Malam Suleiman, kasan Bahaushe cewa yake wanda ya shiga ruwan aka tsane shi ma sai a ce ya tada kura. Kuma wanda yake makawo misali idan ya ce maka babu rana, ai ba za ka tsaya ka kula shi ba. Kullum abin da muke gaya mutane cewa wayannan mutane ma na ɗaya ba su da bakin da za su yi magana akan wani abu da ya shafi ci gaba, domin tsawon shekara 8 babu abin da suke mutane.
Sannan idan ka ce min wai babu wani aiki da aka yi ko ana karkarce tituna, ka san dai ba za a taɓa yin gyara ba tare da an yi barna ba. Misali, ba za ka canza gidanka ka mai da shi na zamani ba tare da ka rushe ba. Kuma an ban manta ba, farkon shigowar gwamnatin mun fara yin sababbin tituna na 5 kilometers da kuma wayanda muka gada. Da yawa abin da aka dinga cewa ga tituna sun lalace a cikin gari, amma mun ci mu kula su. Alhamdulillah, zuwa yanzu duk inda ka bi a garin na an ɓarje tituna. Kuma a gurguje zan iya baka misali: ka tafi Zaria Road, already an ɓarje titi, an zuba sabuwar kwalta. Ka tafi Muhammadu Buhari daga Kabuga zuwa Ƙofar Ruwa, za ka tara an ɓarje, an zuba sabuwar kwalta. Ka tafi Murtala Muhammad Way, za ka tara. Ka tafi Ashta Road, za ka tarar da haka.
Titin Kabuga, masu bin hanyar na cewa rabi da rabi aka yi.
Idan ka taho tun daga Ƙofar Kabuga zuwa Jami'ar Northwest, kusan duk an gama shimfiɗa kwalta, kuma still yanzu ma ana ci gaba da aiki. Kasuwan kuma ba aiki ba ne na kwana ɗaya da za a wayi gari a ce an gama. Duk wanda yake bin hanyar nan ya san aikin yana ci ba tare da an tsaya ba. So zan iya lissafa ma tituna da yawa. Ga titin Lodge daga gidan gwamnatin Kano har zuwa Daula Hotel, Daula Hotel, already an riga an gama, ƙawata shi ma ake. So duk wanda zai kalle ka ce ma wai an kuje titi ba ƙarasa ba ko wani abu, to wannan yana gaya ma son zuciya ne. Kuma mutum ɗan son zuciya babu abin da ba zai aikata ba. Ai hadisi ma cewa idan mutum baya jin kunya sai ya aikata abin da ya so. Ba ana da ɗan adawa a jihar Kano yana da baki zai ce wai ba a yi wani aiki ba, ko kuma an fara aiki, ko kuma an kuje ba a bar shi ba. Ka tafi nan Audu a bakin Zorar bayan gidan gwamnatin Kano, za ga already ana ci gaba da aiki. So aiki ake, wannan baƙin ciki ne yake damun su cewa duk inda suka bi a garin nan aiki ake. Duk inda ka ba za ka tafiyar kilomita 5 ba sai ka ga ana construction. So wannan baƙin ciki ne yake damun su, kuma insha Allah zai ci gaba da damun su.
Me yasa ba kwa iya yin sabo dal ku ɓarje ku yi sabo fil?
To yanzu ga min inda kake so a sabo, ga min inda kake so a sabo. Titin da ba sabo ba ne ba.
Misali suna cewa Kamar a nan kusa da Daɓai ɗin, Ganduje ya yi titin Ƙofar Waika sabo ne, ya yi titin Ƙofar Dawanau zuwa Kwanar Taya, kamar misali a nan kurkusan kenan.
Dole gayawa can. Titin Ƙofar Dawanau zuwa Kwana Taya, Ƙofar Dawanau ba Ganduje ne ya yi shi ba, aikin gina da Rabi'u Musa Kwankwaso. Titin Ƙofar Kama ba shi ya yi shi ba, mutanen unguwa ne suka wasu da titi. Amma titin da ya tashi daga Ƙofar Dawanau ɗin zuwa can ciki, shekara 8 ga mai Ganduje. Yanzu in ka je can shi ma an farge, an ci gaba da aiki, zai bulle har can Baturawa. So ko ina a garin na aiki muke. Duk inda ka gaya mun kana tunanin wai ba aiki ba ko zan gaya maka abin da ake. So ba su da wani baki da za su gaya mutane, borin kunya kawai suke yi, wanda kuma za su ci gaba da yi, za su sha kunya.